Wannan ansar da Annabi ya bai ita kawa mutane da yawa yau wahala. A tambaye ka abin da baka sani ba sai ka tsaya kame kame kai asuwa. Annabi sun san gaya an tambaye ya ce ban sani ba, to wa kake da kai za a tambaye ka ce dole sai ka ba da ansa? Don haka mu ji tsoron Allah. In aka tambaye mu abu ba mu sani ba, bari mu buga mu tambayi malam waye, shikenan ka fitar da kanka. In Annabi sallallahu alaihi an tambaye ya ce mal mas'ulu an habi ala bin sal. Sahabbai, Annabi ya tambaye Mu'adhu, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa haqqul ibadi ala? Qultu Allahu wa rasuluhu alam. Ba aibi ba ne ka ce baka sani ba. Wani mutum ya tafi daga nan Maghrib da wajen Morocco, ya je inda Imamu Malik Madina da tambaya 33. Ya tambaye Imamu Malik, duk ya ce bai sani ba, ya ansa uku ɗaya, 30 ya ce ban sani ba. Sai mutumin ya ce to yanzu in ni koma Madina, in ni koma garinmu, kowa ya ji girman ka ɗaukar ka mizance ma mutane. Sai ce ka ce musu Maliku bai sani ba. Faɗuwa ne da kakka yadda a tambaye ka abin da baka sani ba ka ce baka sani ba. Har yanzu game da tambaya, akwai tambayar da ta fi ƙarfin ka ma. A wata tambaya in an yi ta, akwai tambayar da misali yanzu kana ƙaramin ɗalibin ilimi ana tambayar ka da Allah me ke sa qabliya, sai ka ce wanda ya kaza ya qabliya, wanda ya kaza ya ba'diya, me ke kare sallah, wanda ya kaza, ga sunan rubuce. Amma wani abu da babu hukunci ne a littafin Allah, babu shi a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, magabata ba su yi rubutu akan shi ba, yanzu ya zo, to wallahi ya fi ƙarfin ka. Wannan su ake ce mana wazil, sai wanda ya kai matsayin ijtihadi. An ce me an hukuncin kaza a COVID-19? Qur'ani babu magana COVID-19, hadisi babu magana COVID-19, malaman farko ba su yi magana COVID-19 ba. Sai ka ce ana jiran manyan malamai su zamna su tattauna su faɗa muna. Wani abu ne da duk duniya ana yi ne. In ka ba da fatawarka da Hausa ba karantowa ka yi ba, to wanda Indonesia kenan kana buƙatar ka ce mai wannan hukuncin Allah ne, ka je dole ka zo ka koyi Hausa ka iya. Wanda an Malaysia, wanda a China, wanda America, ba a haka. In abun da yake ke babba ne na sai an yi ijtihadi, sai ka ban ma manya-manyan kwamitota na fatawa na duniya, manyan mallamai da suka kai in sun yi da Larabci za a samu wanda zai fassara a Indonesia da Malaysia da Nigeria da Niger da China da America. Haka mu ji tsoron Allah, ƙananan ɗaliban ilimi mu faɗawa wajen fatawa, komai an ka tambaye ka komai da ruwanka. Sai Annabi ce shi bai san tashin kiyama ba. Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, suratul Luqman. Cikin hadisi Annabi ya ce wa'annan su ake ce ilmul ghaibi, babu wanda ya san su. Cikin su me akwai tashin alkiyama.
Ina jin tsoro ma gwamnatocin ƙasar nan, har shugaban ƙasa wallahi, da shugaban ƙasa da gwamnatocinsa duk da suke jihohi dukkansu, wallahi ina jiye musu tsoron kada addu'ar Annabi ta hau kansu. Duk wanda ya jibinci al'amarin wannan al'umma, manzon Allah ya ce ya matsa mata, ya ƙure ta, ya kai ta bango, ya ƙuntata mata, Allah ina roƙonka, in ji manzon Allah, ka ƙuntata mishi. Saboda haka wallahi su ji tsoron Allah. Allah in ya waiwaice su, yanzu ma na ji ana ta cewa za a raba musu wani kuɗi, haka ake faɗa, su ta matsawa mutane, a ƙuntata can, a toshe can, a ƙuntata can, a ce sai ka biya kaza, sai ka yi kaza, sai ka ba da kaza, sai ka yi kaza. Allah yana kallon ku, billahi lazi bayinsa ne a gaban ku, kuma kuma bayinsa ne. Zai matsa muku ko bayan kun bar mulki. Allah sai ya matsa muku in kuka wasa ko bayan barin mulki. Don haka abin da duk zai kawo sauƙi ku nemo shi ku kawo mu al'umman nan. Duk abin da zai ba mu al'umman nan sauƙi ku nemo mata shi. Abin da ya kamata kenan ku yi. Ta wannan hanyar Allah zai sauƙaƙa muku. Amma ka ga mutum bai da tunani, kawai sai tunanin kawai ya za a yi matsa ma al'umma ta can, ya za a yi a mata can, ya za a yi can, ya za a yi kaza. Ba ka da wani tunani sai wannan. Allah yana ganin ka, mu bayinsa ne, yana kishi mu. Billahi lazi ina gaya maka, in ka matsa mana Allah zai matsa maka. Billahi lazi ba ka fara akan wannan. Duk wanda ya matsa ma talakawansa sai Allah ya matsa masa. Ka ci gaba, ba dai taurin kai kake ji ba, ka yi taurin kan wallahi, ka je ka yi ta taurin kan, ka yi taurin kan ka gani. Allah yana nan. Ku nemi hanyar sauƙi ku ba wa mutane sauƙi wallahi, ku saba musu sauƙi duk a yadda za a yi. Kar ka yadda kai sanadiyar ka ne wani yake shiga cikin wahala. Kar ka yadda wallahi, wallahi kar ka yadda. Duk yadda za a yi kar ka yadda ta sanadiyar ka wani ya shiga wahala. Duk kuma yadda za a yi ka yi ƙoƙarin ka ga cewa wani ya samu sauƙi. Abin da ya kamata ka yi kenan, sai Allah ya ji tausayinka. Amma manzo Allah shekara 1000 nan baya ya yi addu'a ya tafi. Yanzu kana cewa kai za ka iya tsallake wannan addu'ar, wallahi baka isa ba.
Wallahi tallahi baka isa ba.